To a Najeriya farashin fetur ya karya a depo-depo na ƙasar a daidai lokacin da ake raɗe raɗin ƙarin farashin man zuwa naira 700 duk lita a wannan watan na Yuli. Ƙungiyar dillalaman fetur ta Najeriya ta tabbatar da karyewar farashin, inda ta ce ana bayar da shi naira 400 da wani abu saɓanin sama da naira 500 kan duk lita ɗaya. Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar dillalaman fetur reshen arewacin Najeriya, kuma ya yi wa Awal Ahmad Janyau ƙarin haske.
Eh, haka ne, kaga kafin tafiya ma wannan hutun dama an ɗan samu sauƙi. A yanzu haka maganar da nake ma, shi man fetur ɗin a dafa dafa ɗin da suke Lagos, Warri, Calabar an samu sauƙi domin yana ƙasa da 400 da wani abu ake siyarwa, wanda ba zan iya ce ma ga tunda kowace dafa da tata farashin da take sawa. Kuma ka sani cewa abin da ya kawo wannan abin, dama mu ma da muka yi hasashen mu muka yi magana cewa mai zai iya kasancewa 600 zuwa 700, ai mun ce sai bazara idan ta yi ya zamto ba a samu dala ba. Amma yanzu mutane sai suka ɗauka cewa ai an ce mai zai koma 700, 600, masu zuwa gidan mai suna ta kokawa kan mai ya tafi haka su sha. To duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mutane ma su ma su dinga wannan.
To kamar hakan zai shafi samun rahusar farashin da 'yan Najeriya ke sha gidajen mai?
Eh, to ai ka san shi mai abu ne wanda yake sai an ɗauko shi daga inda ake ɗaukowa. Yanzu daga cikin wannan satin da za a kama za ka ga man yayi ƙasa, sannan kuma ka sani fa cewa al'umma masu siyan man ma sun ragu. Ba kowa yake da kuɗin yanzu da zai iya siyan mai ba. In kana siyan mai da in ka sha na 10,000 za ka ga tankin ka ya cika, amma yanzu in ka sha na 10,000 bai wuce wasu 'yan litoci ba. Saboda haka kusan mutane kaman suna da ɗan damuwar siyan kayayyakin.
Don haka kana ganin shi yasa man dole ya faɗi saboda babu masu saya.
Eh, gaskiya ne, saboda abubuwa guda kusan biyu: akwai damuna, dama al'ada idan damuna ta kama kaga ba manoma ba sa buƙatar su sai mai, da rashin kuɗi da kuma rashin amfani da man, dole shi kansa man ya karye saboda ba masu amfani da shi sun ragu sosai, ba kaman yadda ake sha da ba. Saboda haka dole man shi ma ya sauka ƙasa. Ka san babu ce take kawo tsada, amma idan akwai ta dole kuma idan akwai abu kaga ba za a samu tsada abun ba insha Allah.
Don haka yanzu alkawalin da kuke mutane cewa za a fara ganin sauƙin mai a gidajen mai.
Insha Allahu, sabida za a ɗauko shi, ba za mu iya cewa yau gobe ne ba, sabida kaga abu ne wanda in aka ɗauko shi ga hanyar damuna, ga abubuwa wanda, amma Allah da mutane za su ga sauƙi, gidajen mai za ka ga ya fara yin ƙasa kamar yadda aka gani a baya.
Bashir Dan
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.